Annabi ne madogara, annabi ne abin kira, annabi ne yake cikin ruhina da zuciya.
Annabi ne madogara, annabi ne abin kira, annabi ne yake cikin ruhina da zuciya.
Ya sattari kai karaya jikina da zuciya a cikin duniya ta san annabi na ji na gani. Babu dare da safiya soyayya da shakuwar annabi ce take ta motsa jikina kana gani. Ruhina yana ta yi mini nauyi da wainiyar soyayyar da tafi ƙarfin ruhin kai mini. Alfarma a dukkanin wani motsi na zuciyata da jini ya zama kullum Mahmudi ke gani. Tun ba ta so nake so a mayar da zuciyata ta zaman na ko da yaushe hasken sake gani. Domin sansa ne ya raya ni ina a ƙarami na wada shi na tashi na girma har ake gani. A jikina ake ganin soyayyar Muhammadu ta rufe ko ina na zati na rabu ka sani. In an ganni to ana tuna Mahmudu sayyadi sai a kira ni nan Rasuluna Musa da san gani. Nawa a ko ina da soyayyar wanda shi ka so tun kafin ka yi halitta shi ɗaya kake gani. Suturar sansa ce kaɗai sutura yau a rayuwa wanda ya so su shi kake maidawa abin gani. A cikin duniya kiyama baya da damuwa tun da ya samu san Muhammadu kowa yana gani. Suturar sansa ce kaɗai sutura mai suturtuwa so shi ka so yi sanda zai sa ka kamanta rayuwa. Na na Fatima masu ma sayyada kenan kin zamo ruwan dare rahamar ki ko ina ke ce.
Nana Fatima Masuma sayyada kenan kin zama ruwan dare rahamar ki ko ina ke ce.
Ya ga buri mai yafewa malakal mulki kai kake nufin rai mutuwa rabbana sarki bani izinin rairawa Fatima baiti mai nutsar da ruhi da jiki na ya hause. Saka baituka kyawawa cikin karamati gurin Rasulu tare da sauran sa ahlul bait. Rabbana salatin da kake yi wa kan zallatin afil azal da kayo a cikin sanurin la ƙara yi kalin ka masa shi da hasar la martaba da kima daraja gun ibadalla sa da ahali da sahabban da ababalla sun yi rayuwa makusanta ne ga sekulla da auliya waliyan da haman zauna Shehu Ahmadin Tijjani ya da babana Shehu Kaulahi Barhama in yas masoyina jiyali abin ƙauna ta ne cikin raina. Sada Shehu ta jiddini na murabbina shi yake zuba mini sirrin yabo a bakina. Sallama gare ki fatiha na na zuriya na taho gare ki da baitoci na soyayya tausaya kiraya ni cikin yaban ki mardiya in ta ambatan kya dukan bugu na zuciya. Ta ya zama ke za na faɗi yau a duniya ke kike rabo da kiyamar ma da ke za a yi. Wai ta yaya za a misalto rahamomin ki rabbi ne ya ɗaukaka dukkanin mukamin ki ke kaɗai yayo babu yake ke da abbanki ko akai wa dukkan rahama dole in soki. Zuciya da ruhi da jiki na wana baki tausaya ki mini sutura masoyiya nana. Duniyar da ke mana daɗi faɗi mata ce ke rabo na kowace daula har ayo dace in ta baka babu mutum mai rai da zai ƙwace zamanin ta ni ke mana komai sadiqa ce. Yar gidan Muhammadu manzo na rabbu sufa ce mai kama da annabi wallahi Fatima ta ce, Fatima ta ce. Da ke aka yi adon wata ɗakuna a aljanna waiwaye adon tafiya sai da ke ake nana tabbatar mukamin kowa da ke ta manzo na murmushin da ke fuskar muminai kike nana. Sutura sutur ta mutum aljani a bar sona tausaya ki mini sutura masoyiya nana masoyiya ki mun sutura. Ya sayyada ki mun sutura, ya sayyada ki mun sutura. Ya Farin cikin annabi kin zamo muradin sake yake gani ko yaushe cikin mafarkin sa, ya guda da babu yake duk cikin iyalansa, ke kaɗai ki kai gadon dukkanin mukamansa. Wace rabbi yayi wasu bin kyau kama da zatin sa, tausaya ki karɓe ni cikin dubun masoyansa, na cikin dubun masoyansa. Na cikin dubun masoyansa. Ko ina rabon kwake ci sai ya dana na duniya kiyama da batula zan yi roƙo na Fatima, idan ka roƙa ta gunta Allah na za ya baka ba jinkirtawa a bar sona. Ce take rabon kowane lamani na ceto na, tausaya ki cece ni da sauran masoyanki yana na. Yana na da ni da mai sanki. Ya uwar gidan Haidara, Haidara ki dube ni, ɗauke damuwar da take rikisa a kalle ni, in na zo cikin fadar shugaba ya karɓe ni, yayi ta marhaban da zuwa na na sami imani. Wanda zana rinka ganin shugaba na imani ko ina a ko yaushe ko cikin mafarki na, na ko cikin mafarki na, ko cikin mafarki na. Idan kika yi hakan faɗi maza na samu alfarma in taho Madina gurin sayyadi Abul umma, in na zo ya bani masaukin gidan kiya umma, na sani a kullum zai zo ganin kiya mama, sai na samu sauƙin haɗuwa da shi masoyina, sai na samu sauƙin haɗuwa da ɗa manzona, sai na samu sauƙin haɗuwa da ɗa manzona, sai na samu sauƙin haɗuwa da ɗa manzona. Nana Batula Fatima umma ki tausaya mini inda da shakuwa da ke ya ta sakar Ubangiji mardiya mukarrama ummun muminin kike wai waye ya san mukamin ki a ya laɗi fatu. Nana Batula Fatima umma ki tausaya mini inda da shakuwa da ke ya ta sakar Ubangiji. Nana da sallama na zo ni gare ki, ki tausaya ki mini lamani na waƙe sufarki.
Karimatu.
Umma da gaske ni ina ƙaunar ki, jazabtuwar darhina da ke ya samu suluki.
Karimatu.
Ke ɗaya ni na sha na shawa a tafikin Muhammadu, umma ki ƙara bangiyar ƙaunar ki.
Karimatu.
Ki mini dan isar Hassan da Husaini a cikin sanki in zamo majanuni.
Karimatu.
Nai maye a duniyar sanki a yalaɗe fatushi zai tabbatar da ni kan aikin.
Karimatu.
Ya hasken jikin Muhammadu Zinnuriya kike waiwaye ya san mukamominki.
Karimatu.
Ya farkon rufar halittar Adam Rashidatu, ko wani ɗan Adam yana bayanki.
Karimatu.
Ya hasken da ke jikin annabta, sirrin rayuwar uwa da iyanta.
Karimatu.
Baya goye ruyukan dukan muminai kike faɗi mawaita yaya ma barki.
Karimatu.
Ya jirgin nuhun halittun Allah Amina tuƙe kika tattare dukannin aikin.
Karimatu.
Kin rayar da ruyuka na halittun Ubangiji tun a azal kike ta warware aikin.
Karimatu.
Ya sha lallaɓi a fadar Allah, kuma ruhin jikin habibin Allah.
Karimatu.
Kin daga darajar Khadija a matan Muhammadu, duk halin gidansa babu kamar ki.
Karimatu.
Ya ilimin jikin Imamu Aliyu kaɗaituwar da ta ‘yan tashi Fatima Fatima ce.
Karimatu.
Jarumtar da ke jikinsa ashe ke kike da ɗa masa himma ya sara kan maƙiyanki.
Karimatu.
Ya sarkin jikin nisa'il alam, suturar rayuwar halittun Adam.
Karimatu.
Mai matsayi guri-guri Fatima ke kaɗai kike ban suturar da zana sa in ganki.
Karimatu.
Matsayin Fatima a fadar Allah daban yake, tafi gaban naɗin da ke kan sarki.
Karimatu.
Ita Zara ukanta ba a magana, Rasulu tare da Allahu ne suke mata aiki.
Karimatu.
Ya sha lallaɓe a fadar Allah, kuma ruhin jikin habibin Allah.
Karimatu.
Ya barhama madu wallahi yaban kana biya sirrin so da ambatan annabi kai aka yi wa. Ya barhama madu wallahi.
Yaban kana biya sirrin so da ambatan annabi kai aka yi wa. Ya mai raye rayuwa ta leta Ubangiji, kai na kira cikin dukan lamurori na rayuwa. Ka kadarta warai shiga gonar Shehu Barama in yi tirar iri na baitocin so da shakuwa. Na rawaita wa duniya cewa Shehu Barhama sirrin Rabbi ne ya raya shi ya kasa mutuwa a cikin ainihin hijaban da ka sashi kan rufe Shehu ya raya zuciyoyi suka rinka rayuwa. Jauharatul kamala Allahu kai wa kamili wanda ka yi wa suturar sutura mai suturtuwa. Shi ka kira da sahibi mai sanya ka kabbara kowane lokaci da shi ɗaya ne kai yi shakuwa. Mawadacin da shi ka yi wa leta wadatuwar lamurorin da ke gudana kullum a rayuwa, da zabar nan da ke saka ka suluki abin kiran kowane mai kira kiran sai ke yi Muhammadu. Umma ki ta yi sanni sanni sarautar gidan ku ce Fatima, Fatima Batula ramar ilahu ce. Na ji akan kiran bike kishi shi da Amadu domin farta matsayin ki suke yin kace na ce. Fitilar Rabbu mama ke kika haska duniya ta ya suke cikin tajallin hasken ki za ce mu cire rawani a fadar matar Imam Ali yar lelen ilahu shi da masoyinsa Ahmadu. Kowa na da nasa sirrin, ni na washi yake raya mutum a duniya ta ɗariƙar Tijaniya. Shehu Amul Abbas sirri ne wanda Fatima ta je duniya saboda ya samar da tafiya. Haske ne cikin tajallin hasken Imam Hassan jika gun Rasul mai raba ƙarya da gaskiya. Ahmad ne uba ga Ahmad jika ga Ahmadu, sirrin Ahmadin da shi aka samar da duniya. Duk saurin da rai yake mini tilas na dakata in gaishe da Shehu ta zama soyi ga Barhama. Duk motsin da ni nake yi sirrin jikinsa ne ke motsa ni in yi baitocin Shehu Barhama. Hasken Shehu ne ya haska jikin Shehu ta ne kuma haskensa sai ya haska ni na kalli Barhama. Na rantse da Shehu ta nake rayuwa dukan sirrin baituka ya bani ya maida ni madihu. Shehu da sallama na zogunka ina ta magiya ka sitirta wa rayuwa ta wani bar cikin duhu. Ta cikin sitirar da annabi ke baka lokacin da kake raira baitukan ka fada ta Ahmadu. Ka faranta wa rayuwa ta wa saboda murmushin nan da Rasuli yayi asan da kake raira madihu. Inda da shakuwa da kai ya Barhama Barhama a cikin baitukan ka kai ta biya min madihu. Na biya baitukan ka ya Barhama, na ji na gani sirrin so da ambatan annabi kai aka yi wa sitira kake mai sitar ta zukata da soyuwar annabi na gani a baitin kamar da kainuwa. Ka kusanto da ruyukan mu zuwa gun Muhammadu madalla da samuwar ka cikin ɗaha garkuwa tunda muna da kai mai ma zai samu damuwa sirrin samuwa ta san annabi Shehu Barhamu. Kai na ji ka sifanta siffa ta Rasul Hamidu halayen zamantakewarsa cikin garin Maka da irin yadda Rabbi ya yi masa kyawu ka zayyana a cikin baitukan ka masu nishaɗantar ruyuka. Ka faɗa martaba da girman sa'i da yadda Allahu yake rabauta bayi in sun bu mai maka lallai Shehu ka nitse a cikin ɗaha Ahmadu tarin sirrika irin haka labbai kama dihu. Shi Barhama dai ka gan shi a Barhama Barhama dukan duniya guda ɗaya ne Shehu Maduhu. Shi ɗaya ne yake da baiti ɗaya mai kamar dubu, Shehu yabansa ne ya sa wasu tsere a Madihu. In ka tsaya ka duba diwanin Shehu Barhama za ka ga baitukan da ke tira suke cikin duhu, domin baituka na Barhama sai dai fa Barhama dukan duniya guda ɗaya ne Shehu Maduhu.
Baitin Shehu in ka duba shi yana da tsaunuka, bin sadaki daki ake sai kaga an yi warwara. In ka nutsa cikin yaban Shehu kana tafakkuri, sai kaga ka daɗe kana yin tufuka da warwara. Baiti ɗaya in ka samu ka raba gida gida, sai kaga ka fitar da baiti ƙwaya 9,000, domin shi a ko da yaushe madadi ake yi marta cikin zuciyar da annabi ke sa shi madihu. Lallai na ga wani baiti da muradi ya saki so ya yanke nesa ta zo kusa, ya akai haka? Duk nisan garin su Barhama kullum da safiya ko da cikin dare yana zuwa har garin Maka. Daga nan sai ya ƙara raudar ɗa Ahmadu can a Madina dan ya gaishe da Rasulu mai makashi. Ya ce garin masoyi baya da tazara, wacce take hani aje domin ai gamo da shi. To kusa ni fashe wutin kafin ma ya je Maka ko a Madina, zuciyarsa tana gun Muhammadu. Ya cire zuciyarsa ya bai wa Rasulu Ahmadu tun kafin ya zo a siffa da jikinsa Ahmadu. Ga wata na ta ransa cikin duniya ta so, kuma ga wata can a hannu na Rasulu Hamidu. To kusa ni fa zuciyar ɗaya ce babu biyu, ruhin ne a nan da can sirrin ɗa Barhamu. Nan na tsaya cikin yaban da na raira wa Barhama, a kusanto da zuciyata wa ayamu mai jidu. Domin martaba da girman maula ya ‘yan guru, a kusanto da rayuwata wa ayamu mai jidu. Domin martaba da girman maula ya taja ai mini liɗifi a ko da yaushe in raira maduhu. Yusuf ne ya raira baitinka ayamu mai jidu, ka kusanto da zuciyata wa jikinka Barhamu. Ya Barhama madu wallahi yabanka na biya, sirrin so da ambatan annabi kai aka yi wa. Annabi ne madogara, annabi ne abin kira, annabi ne yake cikin ruhina da zuciya. Na Fatima masu ma sayyada kenan, kin zamo ruwan dare ramar ki ko ina ke ce. Ya nana ko ina ke ce. Ya nana ko ina ke ce, kin zamo ruwan dare ramar ki ko ina ke ce.